Ni jikan shi da wadda ta haifi mahaifina da shi ubansu ɗaya.
Shi mai martaba Sarkin Gobir?
Shi mai martaba Sarkin Gobir da shi da wadda ta haifi mahaifina ubansu ɗaya.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, bari, ina jinka.
Ni mahaifina shi ne Wazirin Gobir yanzu haka. Idan ka ce Sarkin Gobir, babu wani sai Wazirin Gobir, sai Galadiman Gobir.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, bari mu ɗan yar zantawa da kai yanzu.
Na.
Kai tsaye.
Na.
Shin me ku kuke so a matsayin ku na yan uwa, me kuke so ku ga an yi ga shi mai martaba da ke wannan halin?
Eh, alhamdulillah, ba wani abu muke da buƙata ba matsayinmu na Gobirawa waɗanda yake ai 'yan Najeriya ne mu, kuma waɗanda sun ba da gudunmuwa ta hauji da dama a ƙasar nan ta Najeriya. Muna da buƙata ga gwamnatin Najeriya da ta dubi wannan abun ita ga mahanga ta ƙwarai. Muna neman taimakonta domin a yaddo wannan bawan Allah cikin wannan damuwar da yake ciki. Kuma wannan abun muna ganin kamar cin huska ne ga al'ummar Najeriya, musamman Hausawa, ba wai Gobirawa ba. Don haka muna son gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto da ita gwamnatin ƙaramar hukumar mulki su ɗauki mataki wanda ya kamata.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, me kake nufi da Hausawa ba Gobirawa ba? Me kake son ka faɗa nan?
Eh, abun magana a nan, Bagobiri yana cikin Hausawa waɗanda in za a lisa Hausawa na duniya dole sai an samu Gobiri ciki, sannan tarihin Hausa zai kammaluwa. So kaga abun bakin ciki ne ga duk Bahaushen da ke Najeriya a ce an kama sarki mai daraja irin Sarkin Gobir, kuma an zura idanu an ƙyale, an bar malaman addini da ƙungiyar matasan Arewa su ɗai ke fafutuka kan wannan bawan Allah. Shin ina mayan da ke gare mu a cikin wannan gwamnatin ta jihar Sokoto? Ina mayan da ke gare mu a gwamnatin Najeriya? Duka babu hauji da ba mu da a ɓangaren sojoji da ɓangaren 'yan siyasa, duka muna da manya a ƙasar nan. Me suka yi game da wannan al'amari na mai alfarma Sarkin Gobir? Me za su ce ma mutane idan Sarkin Gobir ya dawo gida? Sannan idan aka samu akasin wannan kuma, me za su zo su haɗa wa mutane game da wannan al'amari da ya faru? Kaga wannan abun ban takaici ne, abun ban haushi ne. Muna da zababbin 'yan majalisa waɗanda ake kira sanatoci, muna da zababbin 'yan majalisa waɗanda ake kira House of Reps, 'yan majalisar tarayya. A nan jiha muna da zababbin 'yan majalisa na jihohi. Dukansu ba wasu ƙabilu ba waɗanda suka hito daga wani wuri, ƙabilu ne na Hausa. Kuma wannan cin zarafi an yi shi ne su sani ba wai Gobirawa ɗaya aka ci ma zarafi ba, duk mai amsa sunan Bahaushe a wannan ƙasa ko Hausa Fulani generally an ci mutunci ne, kuma an ci mutuncin arewacin Najeriya.
Muhammad Shu'aibu, faɗa mana tun da kai mutumin bayan ba matsayinka na Bagobiri, bayan haka kuma kana kayi magana akan abubuwan da ke faruwa. Da ana magana akan rashin tsaro ne na Isa da Sabon Birni.
Haka.
Faɗa mana yanayin wannan wajen yadda yake a halin yanzu da har aka samu wannan babban akasi na mai martaba Sarkin Gobir.
Wato yanayin da wannan wuri yake, Isa da Sabon Birni, yanayi ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin yanayi ne wanda mu ga da muke kallo kuma ga yadda take, yanayi ne mun ka shiga na musiba, yanayi ne wanda gwamnati ita a dogaro ga talaka a ƙasar nan, amma yau an waye sahiya wannan wurin namu ya zamanto ƙarfin iko da ke da 'yan ta'adda ya fi ƙarfin ikon da ke da gwamnati. So ɗan ta'adda zai zo ya azama al'umma haraji na kuɗi cewa sai sun ba da kaza za su yi noma, sai sun ba da kaza za su yi kiwo, amma duk da haka ba a tsira ba. Alhaji Nasiru, an waye sahiya yau kusan kullum a hanya daga Sabon Birni zuwa Sokoto ko daga Isa zuwa Sokoto sai an ɗauki mota ta wadda al'umma suke ciki, ba mota ɗaya ba, ba mota biyu ba, ba mota uku ba. Kuma gwamnati ta san daidai wurin da ake aikata wannan ta'addanci. Alhaji Nasiru, a satin da ya gabata an shiga A ƙauyen Sabon Birni, a wani ƙauye da ake kira Turtsawa, an kwashi jama'a satin nan da ya gabata. Allah Nasiru, a satin nan da ya gabata an tare mota kusan mota shidda a wannan hanyar ta Sokoto zuwa Sabon Birni, kuma duka jama'a ne ake kwasa ana neman kuɗin fansarsu. To mu abun yana ɗaure mana kai. Mahukuntan ƙasar nan sun san abun nan da ke faruwa kuma suna gani, kuma koyaushe ana kiraye game da waɗannan matsaloli, amma koyaushe abun ƙara ta'azzara yake yi. Yau idan ka shiga garin Sabon Birni Local Government, duka ƙauyukan da ke gabacin Sabon Birni sun wacike, sun dawo cikin garin Sabon Birni Local Government. Abun ban takaici, kowa ya ja bakin shi ya yi shiru, babu wani mataki da gwamnatin tarayya ke ɗauka, babu wani mataki da gwamnatin jiha ke ɗauka, domin ko da mun yi magana za a ce an ɗauki mataki, amma matakai ne na sirri, ba a son ajiya. Ina mamakin.
Muhammad Shabu, kafin ka ci gaba, dama harkar tsaro ai akwai sirri a cikinta. Zai wa fito a riƙe, misali za a kai wani farmakin an bayyana, ai kaga an tona asirin abin da ake son yi kenan.
Allah Nasiru, harkar tsaron nan ai asirin ta tone yake, domin 'yan ta'addan nan da yawan su an san inda suke, an san mahukarsu, kuma su da kansu suna tura saƙuna. Abun ban mamaki a ce ɗan ta'adda na iya ɗaukar hoton faifan bidiyo ya turo ga Facebook, wanda ta yanar gizo duniya ta gani. Ɗan ta'adda ana iya magana da shi a waya har ya faɗi location ɗin da za a je a kai mishi kuɗin fansa, kuma a ce ita gwamnati ba ta da wata hanya ta hanyar zamani wadda ake iya kama wannan ɗan ta'adda. Amma abun ban takaici, Allah Nasiru, yau idan wani babba ne aka ɗauka, za a yi abin da ake kira tracking, za a yi domin a kwato shi kuma a maido shi cikin mutunci da salama, idan yana da alaƙa da siyasa ko kuma gwamnatin da ke gudanar da mulki tana da sha'awa da shi. A wannan magana cewa a bi matakai na sirri, a ce ana bin matakan sirri, Allah Nasiru, tsawon shekara 10 sha wani abu ga gwamnati, gwamnatin da ke ita ke da 'yan sanda, ita ke da sojoji, ita ke da DSS, ita ke da duk madafan iko na ƙasar nan, a ce tana tsawon shekara 11 tana gudanar da abubuwa na sirri domin ta kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro. Abin da ke ba mu mamaki, Allah Nasiru, kwanan nan matasa suka yi bore na zanga-zanga, mun ga irin jami'an tsaron da aka zuba a ƙasar nan domin a daƙile wannan matsala. Waɗannan kayan yaƙi da aka hito da su, mu 'yan matsayinmu na 'yan ƙasa, abin ya ba mu kunya, mun ji kunya a ce gwamnati na da irin waɗannan kayan yaƙi waɗanda take iya hana zanga-zanga domin a ci zarafinta, amma ba ta da kayan yaƙin da take iya hana a ci zarafin al'umma, a zuwa isko mutane a yi ma ɗiyarka fyaɗe kana kallo, a yi ma matarka fyaɗe kana kallo, a yi ma 'yan uwanka cin zarafi da cin mutunci, a kwashi dukiyoyinsu. Duk gwamnati ba ta da kayan aikin da take iya ɗaukar mataki game da wannan, amma tana da kayan aikin da take iya ɗaukar mataki ta hana a yi zanga-zanga don ka a fasa rumbu ko don kada a ƙona gidan wani wanda ake gani babba ne a cikin siyasa.
Muhammad Shabu, kafin mu je nan, shi tun da ka nuna kamar sai in babban mutum ne ko wani mutum mai tasiri ake ɗaukar mataki, shi sarkin mai martaba Sarkin Gobir ba babban mutum ba ne?
Mai martaba Sarkin Gobir babban mutum ne ga al'umma talakawa waɗanda ke kallon shi jagora. Amma yanayi na ƙasar nan ya sauya. Yau sarakuna 'yan siyasa su ɗaya suka ɗauki kansu manya, su ɗaya suke ɗauki kansu cewa suna da daraja, suna da wata kima. Ina mai baka tabbaci, zan maka wani ƙaramin misali. Yau a jihar Sokoto da wani sanata ne aka ɗauka ko wani gwamna ko wani tsohon gwamna, wallahi Allah Nasiru, ina mai baka tabbaci ba za a yi sati ɗaya ba sai ya dawo gidan shi. Sarakuna 'yan siyasa sun maishe su ƙarƙashin su bisa ga wani tsarin mulki wanda yake makaho ne ga al'umma, domin mu ga tarihi abin da ya zo mana cewa sarakuna su ne uwayen al'umma, kuma haka muke kallon su. Kuma da a ce abin da ni faɗi ba gaskiya ba ne, da ba zai yiwu a bar Sarkin Gobir yana harin kusan yau sati 4 ga hannun 'yan ta'adda ɓarayi ba, ana gallaza mishi azaba, har ana ɗaukar hoto ana nunawa duniya na gani. Wannan abun ban haushi ne kuma abun ban takaici ne, kuma mu ba za mu yarda da cewa wai an ɗauki Sarkin Gobir da daraja ba da kima ga yadda mulkin ƙasar nan yake tafiya.
Muhammad Sha Bakwai, so kake a ɗauki kuɗin fansa a bayar ko Je a yi yaƙi duk yadda ta kasance, kawai dai samu a dawo da mai martaba gida.
Alhaji Nasiru, ai ba magana kuɗin fansa ba ce. Wato abin da muke so, gwamnati na da ƙarfin ikon da take iya amso duk wani wanda a hannun ɗan ta'adda. 'Yan ta'addan nan ba wani abu ne suke tinƙaho da shi ba, tarin makamai ne da aka gare su, kuma gwamnati na da makaman da sun yi na 'yan ta'adda. Gwamnati na da dubarun yaƙi. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ka tuna Alhaji Nasiru, an yi lokacin da Najeriya take taimaka ma wasu ƙasashe waɗanda ba su zaune lahiya, kuma a samu zaman lahiya a waɗannan ƙasashe. To mu bi yasa yau Najeriya ba mu zaune lahiya a arewacin Najeriya, amma kuma gwamnatin Najeriya ta zura ma wannan ƙasa idanu, ko kuma wannan yanki namu na arewacin Najeriya idanu, ana 'yan ta'adda na cin karensu babu
Muhammad Shawa Bakwai, ɗazu ka yi misali da 'yan zanga-zanga da yadda watakila wasu wajajen ma kawai hayaki ne mai sa kwalla aka jefa. Yanzu kai kana fassara yadda aka tinkari 'yan zanga-zanga irin wanne ya dace a yi wa 'yan ta'adda, kana kwatanta 'yan zanga-zanga da 'yan ta'adda ne?
Alhaji Nasiru, ba a kwatanta 'yan zanga-zanga, mutane ne masu neman haƙƙin su ko kuma masu neman sauyi ga halin da ƙasar nan ta shiga na macin rayuwa da tattalin arziki. Amma aka iya turo musu jami'an tsaro domin su daƙile su. Ce ina ga al'ummar da ke kassara jama'a da dukiyar jama'a, a ce kuma babu wani mataki. Yau wannan da kake magana.
Wato Muhammad Shabu, abinda nake nufi, in ka duba kamar ta'addancin da ya faru a arewa maso gabas ya fara tun 2009, har yanzu ba a kawo ƙarshensa ba. Wato ma'ana akwai bambanci tsakanin yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda suke yaƙin sunkuru da kuma mutane da suke bayyane haka ana gaba da gaba da su ai.
To Allah Nasiru, yaƙin sunkuru ai ita gwamnati ta san yadda za ta daƙilar da shi. Sannan abun ban takaici ne, ina gaya maka Allah Nasiru, a ce gwamnatin Najeriya a ce ana wani yaƙi ba na sunkuru ba ko na dunkule ne, a ce an shekara 10 sha kusan huɗu ba a ƙara wannan yaƙi ba, kuma gwamnati ba ta ɗauko wata hanya ba wadda ake iya cimma ƙarshen wannan al'amari. Kaga shi ke nuna kenan duk ɗan Najeriya ko ɗan arewacin Najeriya ya yi takan shi, domin wannan shi ya nuna kenan gwamnati na ta wani harshe gwamnati na gaya ma al'ummar Najeriya kenan ba za ta iya ba. Kuma gwamnatin da ke da sojoji, gwamnatin da ke da 'yan sanda, gwamnatin da ke da jami'an sirri na cikin gida, waɗannan jami'an sirrin ai su ya kamata a ce suna da hanyoyi da shawarwarin da ya kamata a ba gwamnati domin daƙile waɗannan abubuwan. To kaga abin kunya ne a ce ana shekara 10 ana gudanar da wannan ta'addanci a arewacin Najeriya, kuma kullum abin maimakon ya yi ƙasa sai sama yake yi. Wannan abun ban haushi ne, kuma abun ban takaici ne, kuma abun kasawa ne ga gwamnati.
Muhammad Shabu, a ƙarshe yanzu inda kamar a ce kai da wasu mutane da suka damu da wannan al'amari, tunda kuna ganin kamar gwamnati ta gaza, ce a samu wasu mafarauta da marasa tsoro, za ku yi tinkarar mutanen nan domin kwato waɗanda suke hannunsu?
Wallahi Allah Nasiru, mun daɗe da mu da mafarauta muna shiga daji domin a galabatar da ta'adda. Wannan da a ce an samu goyon bayan gwamnati, ina mai tabbata maka 'yan banga da 'yan tauri da ke gare mu da sauran jajirtattun mazaje, billahi allazi la ilaha illa huwa, yau ina gaya maka da a ce gwamnati ba za ta shigo ciki ta yi dame da me ba, billahi allazi da yau mu a ƙasar Gobir da mun kai ƙarshen wannan ta'addancin, domin muna da haziƙai da jaruman mutanen da ke iya tunkara waɗannan mutane. Amma yau an waye sauran ɗan ta'adda na mallakan makami ya gode shi duniya ta gani. Yau kai a matsayinka na mutum mai son ka kare kanka, ko bindigar toka kan mallaka, abu zai zama barazana gare ka a tsakaninka da kai da gwamnati.
A ƙarshe Muhammad Shawa Bakwai, faɗa mana yadda yanzu garin Gobir ko masarautar Gobir take yayin da mai martaba yake hannun 'yan ta'adda.
Allah Nasiru, ba garin Gobir ba, a sabon birnin Gobir ko a tsibirin Gobir ko a Madawa, duka inda Bagobiri yake ko na Kwara ne, duk inda Bagobiri yake ko a ƙasar Madina yake zaune ko a Ingila, yana cikin damuwa, yana cikin ɓacin rai, kuma yana cikin takaici ga wannan gwamnatin ta ƙasar nan da gwamnatin jihar Sokoto kan wannan hali da mai alfarma sarkin Gobir yake ciki. Kuma wannan ko a faɗi ko ka a faɗi, abun ban takaici ne, abun ban haushi ne a ce sarki mai daraja irin sarkin Gobir Yana hannun 'yan ta'adda har ya kai irin wanga lokaci a ce gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha babu wani mataki da ta ɗauka, babu wata takamaiman magana wadda ta zo ga Gobirawan da suke cikin duniya. Wannan abun ban haushi ne, abun ban takaici ne.
Muhammad Shu'aibu Bakwai, muna addu'ar Allah ya amintar da mai martaba Sarkin Gobir ya dawo gida lafiya.
Amin, amin, Allah Nasiru. Muna godiya ƙwarai, kuma muna roƙon al'umma addu'ar jama'a, Allah Ubangiji ya maido da Sarkin Gobir gida cikin lafiya da lumana. Allah ya saka da alheri.